Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Ya ɗaga ƙyallen da abincin yake kai ya watso min a jikina. Cikin rashin mutunci ya ce, "Waye zai ci wannan baƙin abincin? Ko an gaya miki kowa ma jaki ne kamar ki? Da Allah malama, matsa ki bawa mutane guri." Cikin tsawa da hayaniya yake maganar har yana dukan dining table ɗin da hannunsa.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon farawa lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 15. Cikin wani irin yanayi na ƙunar zuci nake kallonsa, kafin na kalli jikina gaba ɗaya. Gaban rigata ya ɓaci da miyar, har wajen gefen fuskata shi ma ya sami rabansa. Idona na ji ya ciko da ruwa tamkar zan yi kuka. Wane irin wulaƙanci ne wannan mutumin da cin mutunci yake yi min? Dan ne damuwata na yi kana na kalle shi yana huci tamkar wanda aka yi wa wani gagarumin laifi. Na ce, "Ranka shi daɗe, kai ne ka buƙaci na yi maka tuwo. Ni kuma sai na yi tunanin tuƙa tuwon dawa domin na ga shi ma abin marmari ne. Ina tunanin zai fi maka daɗi a kan sauran tuwon. To don me za ka wulaƙanta ni ka wulaƙanta abinci, abin da ka yi babu kyau? Akwai sauran mutane da dama da suke neman abin da za su kai bakinsu. Kai ka samu kana watsarwa, hakan da ka yi bai dace ba." Cike da jarumta nake wannan magana, gani ne yana yi min wani kallon ƙasƙanci da wulaƙanci kafin daga bisani ya tattaro yawun bakinsa ya watsa min a fuskata. Cikin isgilanci ya ce, "Ki ɓace min a gurin nan, na daina ganin wannan baƙar fuskar taki a idanuna." Takaici kamar ya kashe ni, na sanya hannu na goge yawun da ya tofa min a kan fuskata. Na ɗaga baki zan yi magana, hannu ya ɗaga min alamun baya buƙatar ya ji abin da zan ce. Ban yi shiru ba saboda na riga na ƙudiri aniya a kansa kuma na ɗauki niyyar cewa sai na faɗi abin da yake zuciyata. Na ce masa, "Kana yawan kushe halittar Allah. Shin wai mai baƙin mutum ya yi wa mutane ne da suke ƙyamarsa? Kada ka manta, baƙin yadi ne aka yi wa ɗakin Allah ado da shi. Idan ka manta kuma in tuna maka, da baƙin mutum da farin mutum gaba ɗaya Allah ne ya halicce su. Kuma bai fifita wani akan wani ba. Duk ɗaya suke a gurinsa, wanda ya fi kyautata masa shine mafi kusanci da shi. Amma kun ɗauki karan tsana kun ɗora wa baƙar halitta. Wannan yana nuni da cewa kuna nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki bai iya halitta ba." Miƙewa yana nuna min hanyar fita da hannunsa. Girgiza kaina kawai na yi na bar gurin, zuciyata tana ta farfasa. Gaba ɗaya ɗabi'arsa ba ta da kyau. Girman kai gami da izza munanan ayyuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Gashi yana da ilimi daidai gwargwado. Ya san abubuwan da yake aikatawa munanan ayyuka ne kuma ba su da kyau. Amma saboda shaiɗan ya riga ya gama yi masa fitsari a ka, kullum ɗaukar kansa yake a matsayin wata tsiya ne shi, alhali kuma a gurin Allah shi ba komai ba ne. To ko da na shiga gurinmu kai tsaye ruwa na ɗiba na zuba a bokiti na shiga banɗaki domin na wanke jikina. Na san idan na shiga ɗaki a haka, iyayena suka ga jikina a ɓace za su tambaye ni dalili. Wannan dalili ne ya sa na yi wannan dabarar. Bayan na yi wanka, zanin kamfalar na ɗauro a ƙirjina, na yafa ɗan kwalina a jikina. Na fito ina tsaka da ɗaura alwala. Tambaya ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Haba, ni tun ɗazu nake jin motsi, na ce bari dai na fito na gani, ashe ke ce." Tana kallon fuskata take faɗin maganar. Na yi ƙoƙarin kawar da damuwar da take damuna. Na ce mata ai ina shigowa ban ɗaki na shiga domin na yi wanka ko jikina ya warware, na sami sauƙin gajiyar da take damuna.
Tambaya ta ce, ai kuwa kam, wannan uban wanki da kika sha, ai dole ne jikinki ya yi miki tsami. Amma me yasa baki dafa ruwan zafi ba kin yi wanka da ruwan ɗumi? Me yasa kika yi amfani da ruwan sanyi? Ina ganin da da ruwan zafin kika yi amfani sai kin fi jin daɗin jikinki. Na ce mata ni ma sai da na fara wankan na yi wannan tunanin. Tambaya kicin ta nufa kai tsaye ta ajiye kwanukan abincin da yake hannunta. Ni kuma bayan na gama ɗaura alwala ɗakin na nufa. Na je na tarar da babana a zaune a kan darduma yana lazimi. Sannu na yi masa na shiga cikin ƙuryar ɗaki domin na kintsa jikina. Irin dai kayan da suke jikina su na sake mayarwa. Na fito da hijabi a wuyana domin na tada sallah. Darduma na ɗauka na shimfiɗa na tayar da sallah. Ina tsaka da sallar Tambaya ta shigo da silba mai murfi a hannunta ta ajiye kusa da ni tare da faɗin, "Idan kin idar da sallar ga abincin ki nan." Ƙuryar ɗakin ta shige domin gabatar da tata sallar. Bayan na idar da sallar na jima hannuna a sama ina roƙon Allah Ubangiji ya bani ikon cin jarabawar da ya ɗora min. Sannan kuma na rufe addu'ar da Ubangiji Allah ya kare ni daga sharrin masu sharri. Shafawa na yi a saman fuskata bayan na idar da addu'ar. Na jiyo ina ƙoƙarin cire hijabin jikina. Sai na ga babana yana shafe fuskarsa da dukkanin tafikan hannuwansa. Wannan ne ya nuna min cewa addu'a yake shafawa a fuskar tasa. Murmushi ne ya ɗauke a kan fuskata na ce masa, "Baba, barka da dare." Shi ma ɗauke da murmushin a fuskarsa ya amsa min, "Barkanki dai ‘yar albarka." Na juyo na ɗauki turbar da take kusa da ni na buɗe tare da faɗin, "Na so na dawo da wuri mu ci abinci tare na sami albarka. Na san cin abincinmu tare yana sawa na iya samun tabaraki." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na ci abinci tun ɗazu Sumayya, amma kawo na sa miki albarka." Da sauri na miƙa masa silbar abincin ina murmushi. Bismillah ya sanya hannunsa ya ɗebi da fadukar shinkafar da take cikin silbar abincin. A bakinsa ya zuba abincin yana taunawa tare da faɗin, "To gashi nan na sa miki albarka." Silbar abincin na janyo gabana ina murmushi na ce, "To godiya nake baba, Allah ya ƙara maka lafiya." Ya amsa min da amin yana kallo na fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi.
Ɗakin ne ya shiru na kimanin minti 2. Kafin na kalle shi a natse na ce masa, "Yanzu idan na kammala cin abinci, za mu je can sashen na Yarima ko?" Ya ce min, "Af, kin ga na manta wallahi, gwara da kika tuna mini. To maza ki kammala cin abincin sai mu je can ɗin." To na ce masa na mayar da hankali gurin cin abincin. Tsab na kammala cin abincina na fito da kwanukan ya zuwa waje. Bayan na koma ɗakin na tarar da shi a tsaye ya gama shiryawa yana jira na. Ƙuryar ɗakin na leƙa, Tambaya tana zaune a kan darduma da carbi a hannunta tana lazimi. Na ce mata za mu je can sashen Yarima da Baba. Hannu Tambaya ta ɗaga min alamun sai mun dawo. Ko da na juyo ɗakin sai na tarar shi har ya riga ya fita, ya riga ni fita waje. Murmushi kawai na bi bayansa. Lokacin da muka je sashen Yariman sai muka samu sashen nasa shiru. Don su Haruna ma a harabar gurin muka same su. Nan yake shaida mana cewa yallaɓai ɗin ne ya ce su fita su ba shi guri sai zuwa anjima su dawo. Wannan al'amarin ne yake tabbatar min da cewa har yanzu yana cikin fishi da abin da ya faru a tsakanina da shi. Mahaifina na kalla a tsanake na ce masa, "Baba, sami guri ka zauna. Bari na hau saman na shaida masa zuwanka." A nitse mahaifina ya sami kujera ya zauna, ni kuma na hau saman da sauri domin na shaida masa zuwansa. Na jima ina nokin ɗin ƙofar kafin daga bisani na jiyo muryarsa ya ce, "Waye?" A sanyaye na ce masa ni ce. Shiru na kimanin minti 5 kafin daga bisani na ji motsin buɗe ƙofar. Na matsa gefe kaina a sunkuye ina kallon ƙasa. Ya buɗe ƙofar, wani irin kallon banza yake watsa min tare da tambayata, "Lafiya?" Kaina a ƙasa na ce masa, "Babana na yi wa jagora. Yana so ku gaisa da shi sannan ya yi maka godiya a bisa abin alkhairin da kai masa. Ya ji daɗin magungunan da ka bashi.
Yanzu haka yana ƙasa yana jiranka. Shiru na ji, bai ce da ni komai ba. A sace na ɗago kaina na kalle shi, sai na ga yana kallon ƙasan gurin. Ajiyar zuciya na sauke a zuciyata, na ce abin ya zo kenan, kallon ƙasa sai ka ce makaho. Mun kai kimanin minti 5 ni da shi a tsaye a gurin a haka. Can daga bisani sai na ji ya ja numfashi tare da saukewa, ya ce da ni, "Ni bana abin alkhairi don a gode min. Ba ni ne na baiwa mahaifinki lafiya ba, Allah ne ya baiwa babanki lafiya. Don haka shi za ki godewa ba ni ba." Yana gama maganar ya bugo ƙofa tare da rufe ƙofar, inda ya koma ciki ya bar ni a tsaye a gurin. Na jima ina kallon ƙofar ban bar gurin ba. Jikina a sanye na sauke ajiyar zuciya kafin na juyo na baro gurin. Na sauko ƙasa na sami mahaifina a inda na bar shi. A gurin da na bar mahaifina a zaune a kan kujera, a nan yake. Shiru na yi ina ta tunanin yadda zan yi na gaya wa mahaifina abin da ya faru kafin daga bisani na yanke shawara. Cikin sanyin murya na shaida masa abin da ya ce. Mahaifina bai nuna damuwa ba, bai kuma ji komai ba, ya ce, "To shikenan Sumayya, babu komai. Dama mafi yawan masu taimako ba sa so a yi musu godiya. Sau tari irin waɗannan mutane za ki ga ba sa so a dame su, musamman ma da godiya. Haka ne, Allah shi ne ya bani lafiya amma kuma shi ne sanadi. Don haka na ɗauki alkawari zan ci gaba da yi masa addu'a har tsawon rayuwata." Jikina a sanye na ce, "Haka ne baba, Allah shi ne abin godiya, addu'a kuma ba za mu daina yi masa ba, tunda shi ne sanadiya kuma shi ne ya taimake mu." To har muka isa gurinmu muna tattauna maganar tsakaninmu. Wannan shi ne yadda ta kasance tsakanin ni da mahaifina bayan mun je gurin Yarima domin mu yi masa godiya. Kwana 2 kyara da hantara ne a tsakanina ni da shi, komai na yi masa ba na yi masa gwaninta. Magana kuwa sai na yi masa har sau 5 bai bani amsa ɗaya ba. Haka dai na ci gaba da haƙuri da halinsa ina ƙoƙarin ganin na sauke nauyin da ke kaina. A tsakanin kwana 2n nan zuwa 4, duk abin da zan girka masa na ci ko na sha, baya ko kallon dining table ɗin, barantana ma har ya zauna ya ci. Yanda na ajiye abincin haka zan zo na ɗauke shi. Ganin kamar asarar ta yi yawa ya sa na yanke shawarar samun sa mu yi magana da shi. Idan baya buƙata to sai na daina dafawa, ni ma kaina na daina wahalar da kaina da kuma asarar abincin da ake yi. Gurin da yake hutawa na je na same shi, na tsugunna gwiwoyina har ƙasa kamar yadda na saba. Na ce, "Ranka shi daɗe, barka da hutawa." Tamkar ina magana da dutse, bai bani amsa ba. Ɗagowa na yi na kalle shi, zuciyata na cike da wani mugun bala'in ƙunci. A gaskiyar magana na fara gajiya da wannan wulaƙancin nasa. Hankalinsa na kan wayarsa yana ta famar latse-latse. Ƙoƙarin danne damuwar da take damuna na yi, na ce, "Dama na zo mu yi magana da kai ta fahimta ne." Ina satar kallonsa ta ƙasan idanuna na ga ya yi mani wani wawan kallo. Na ci gaba da cewa, "Dama ina so na yi magana ne game da abincin da nake hidimar girka maka safe da rana da kuma dare. Idan baka da buƙatar abincin, to ina ganin kamar ya kamata a daina girkawa, saboda a daina asarar abincin ana zubarwa." Zamansa ya gyara ya yi irin zamansu na sarauta. Hannuwansa da ke ɗauke da zoben azurfa ya ɗora a kan gwiwoyinsa, ya tsira min idanu yana kallona. Kasa kallonsa na yi a yanayin don ganin yadda ya ƙara wani kwarjini. Gashi ya ƙara cika min ido. Hakika zaman da ya yi matuƙar yi masa kyau sosai, ya cancanci a kira shi sarki. Ba kawai Yarima ya kamata a kira shi ba, domin komai nashi cikin mulki da gadara da isa da kuma nuna muskilanci yake yi. "Ke ce kika ajiye abincin gidan da kike wannan maganar?" Maganarsa ta yi matuƙar bani mamaki sosai, na ce masa, "A'a, ba ni bace na ajiye. Ni a nufi na ɓarnar abincin da ake yi ta yi yawa, saboda na safe haka yake tarar da na rana, haka kuma na rana yake tarar da na dare."
Matsalar shine wani zubin lalacewa abincin yake yi, sai dai na zubar ko kuma na baiwa dabbobi. Ki ci gaba da aikinki, bana buƙatar ki huta, ya faɗa tare da tsira min idanu, yana so ya tabbatar min da maganarsa. Ina so ka faɗa min dalilin ka na yanke wannan hukuncin. Ya za a yi kai ba cin abinci kake ba, kuma ka sa na riƙa girkawa ana zubarwa? Wannan ai almubazzaranci ne da kuma izgilanci. Gaura min wani wawan mari yayi yana huci ya ce da ni, ko da yaushe kina yawan faɗin wannan maganar a kaina saboda kin raina ni ko? Yana nuna ni da hannu yake wannan maganar. Ɗauke kaina na yi daga setin fuskarsa na sunkuyar da kaina ƙasa, hannuna dafe da kumatuna. Wallahi duk sanda kika sake jifana da kalmar izgilanci sai na baki mamaki. Na lura da ke kwata-kwata baki shakkar ki faɗa min kowace magana. Ko don saboda kin ga na nuna miki ina sha'awarki shi yasa kika raina ni ko? Shi ne abin da yasa kike tunanin wani abu ko? Ɗago kaina na yi raina a ɓace na ce masa, Allah ya baka haƙuri idan furucina ya ɓata maka rai. Ina so na tunasar da kai abin da ka sani ne ka manta ko kuma in ce ka take saboda giyar mulki tana ɗaukan ka. Ranka shi daɗe, kai mutum ne mai girman kai gami da isgilanci a kan komai. Alhalin kai ɗin ba komai ba ne a gurin Allah. Ina so na tunasar da kai cewa waɗannan ɗabi'un da kake yi za su nisanta ka daga rahamar Ubangiji. Hawayen da nake maƙalewa ne suka yi ƙoƙarin zubowa daga cikin idanuna. Tashi ki bani guri, kalmar da ya faɗa kenan cikin ɓacin rai. Miƙewa na yi a natse na sunkuyar da kaina cikin natsuwa da girmamawa. Na ce masa a gafarce ni idan maganar da na yi ta ɓata maka rai. Ba tare da ya ce min komai ba ya sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa. Miƙewa na yi da sauri na bar gurin, na nufi sashin mahaifiyarsa. Wato ina nufin mahaifiyarsa Fulani. Zuwa ne na shaida mata dukkanin abin da yake faruwa. Domin kamar ita ce ta ɗauke ni aiki. Ta bani amanarsa, yana da kyau dukkanin wani abu da yake faruwa ta sani. Saboda kada wani abu makamancin abin da ya faru a baya ya sake faruwa. A zo ana tuhumata da wani laifi na daban. A tsakanin kwanaki 5 ɗin nan ba ni da masaniyar inda yake cin abinci na safe da rana da kuma na dare. To idan ma a gurinta dai yake cin abinci yana da kyau na sani. Tunda hakan na iya sawa hankalina ya kwanta. Ina gurfane a gabanta nake shaida mata dukkanin abin da yake faruwa. A da tana kishingiɗe a kan shimfiɗarta, amma sai na ga ta yi saurin miƙewa zaune a daidai lokacin da take tambaya ta. Sumayya, kika ce babana iya kwana 5 baya cin abincin da kike girkawa? Na ce mata ƙwarai kuwa ranki shi daɗe. Ganin kwanakin suna ƙara yawa ne na ce to ya kamata na shaida miki. A ina babana yake cin abinci? Ta faɗa tana kallona, na ce wallahi ranki daɗe ban sani ba. A jera zuciya ta sauke ta ce da ni, miƙo min wayata ga ta nan. Da sauri na ɗauko wayar na miƙa mata. Lambarsa ta shiga kira ya ɗaga, ina ji yana gaishe ta bata amsa ba. Ta ce masa kai sauri ka zo sashe na ina son ganinka. Tana gama maganar ta kashe wayarta. Ta ce Sumayya ki je ki ci gaba da aikinki. Ki ci gaba da girka masa abinci shine aikinki. Duk sanda kika girka masa abinci bai ci ba, ki shaida masa cewa kin gama girkin abinci, idan bai ci ba ki zo ki shaida min. Na ce mata to ranki shi daɗe, insha Allahu zan bi umarninki. Ta ce da ni tashi ki je, Allah ya miki albarka. Cikin farin ciki na amsa da amin ranki shi daɗe, ina matuƙar godiya. Raina fari tas cikin farin ciki na bar sashen nata. Ɓangarenmu na nufa domin na yi shirye-shiryen tafiya zuwa gurin karatu. Tsab na shirya na fito cikin hijabi fari tas da jakata ta littattafan makaranta a hannuna. Na zo zan fita, babana yana kwance a kan katifa. Bacci na so ya ɗauke shi, na ce masa, Baba ka yi bacci ne? Da sauri ya miƙe zaune yana faɗin, yana dai so ya ɗauke ni.
Dama ke nake jira ki shirya. Mu fita tare da ke, ina so yau zan shiga gurin dawaki na duba su. Na ce masa, baba, na so ka zauna ka sake samun ƙwarin jikinka. Dawakai lafiya lau suke, babu abin da ya same su. Ya ce, Sumayya, zamanan ya ishe ni. Wace lafiya kuma ake so na samu bayan wannan? Sumayya, ina so na koma bakin aikina. Na ce, to shi kenan baba, amma ni dai na so a ce ka ƙara samun wartsakewa kafin ka koma bakin aiki. Miƙewa yana dariya ya ce da ni, Sumayya, zaman gida sai mata, idan kika ga namiji ya zauna a gida to dole ce ta zaunar da shi. Kamar ni da na zauna, rashin lafiya ce ta zaunar da ni, ta hana ni gudanar da dukkanin harkokina. Murmushi na yi na ce, haka ne baba. To tunda tambaya ba ta nan, ya kamata mu sawa ƙofar kwaɗo. Ya ce, eh, hakan ya yi daidai. Maza ki ɗauko kwaɗo ki sa a ƙofar. Insha Allahu ni ma kafin ta dawo daga gurin aikin nasu na dawo. Kwaɗo na ɗauko muka fito a tare muna fira. Muka rufe ƙofar muka fito muna tafiya. Na bashi makullin ƙofar ya sanya a jihun rigarsa. Tafe muke muna hira ni da shi dab da inda za mu rabu da ni da shi. Kowa ya kama hanyar inda ya dosa. Lantana ta tari gabanmu. A duk sanda zan ga Lantana to sai gabana ya faɗi, domin mafi yawanci saƙon da za ta faɗa ba na alkhairi ba ne. Sumayya, ki je can ɓangaren mai girma Ciroma. Gimbiya Lawisa tana son ganin ki. Na kalle ta da faɗin, Lantana, kin dai ga shirina da na yanzu ko? To zan shiga gurin karatu ne, sai dai ko in na fito. Kin ga Sumayya, ba ni za ki faɗawa wannan maganar ba, ita wadda ta aiko ni ita ya kamata ki faɗawa. Ni dai na riga na cika umarni na shaida miki, kuma ko da kin ƙi zuwa ni dai zan tabbatar mata da cewa na shaida miki. Saƙonta ya iske ki, abin da zan gaya mata kenan. Zan yi magana kenan mahaifina ya katse ni tare da duban Lantana a tsanake, ki je ki ce mata tana zuwa, ga ta nan zuwa. Lantana ta bar gurin da sauri. Cikin kulawa ya dube ni tare da faɗin, Sumayya, duk wani uzuri naki to ya biyo bayan na masarauta. Kiran da Gimbiya Lawisa ta yi miki a yanzu ya fi uzurin da kike shirin gabatarwa yanzu. Sumayya, na sha faɗa miki cewa baki da wani gata da ya wuce wannan masarautar. Gaba ɗaya iyayenmu da kakanninmu a wannan masarauta aka haife su. Tasowa kawai muka yi muka gamu a cikin wannan masarauta. Wannan masarauta da kike gani tsohuwar masarauta ce mai ɗimbin tarihi. Iyayenmu da kakanninmu sun bi umarnin wannan masarauta har suka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatan ni da ke da mahaifiyarki mu ma mu yi kamar inda magabatanmu suka yi, mu bi umarnin masarauta har Allah ya sa mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Sumayya, ki bi umarnin masarauta ki je kiran da ake miki. Ajiyar zuciya na sauke jiki a sanyaye ina kallonsa. Na ce masa, baba, na je kana faɗin in bi umarnin masarauta. Dama akwai wata magana da nake so zan yi maka. Ya ce da ni, to Sumayya, ina sauraron ki. Na ce masa, baba, idan ya kasance wani umarnin ya saɓa wa dokar Ubangiji fa, shin har da shi zan bi? Girgiza kansa ya ce da ni, a'a Sumayya, ban umarce ki akan ki saɓa wa Ubangiji ba. Duk wani umarni da ya kasance na saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ne, to ina umartar ki ki nesanta kanki da shi. Na ce, to alhamdulillahi baba, bari na yi sauri na je na ji kiran da take min. Cikin tausayi irin na iyaye da girmamawa ya ce, to ‘yar arziki, Allah yi miki albarka. Amin na amsa masa da shi na bar gurin cikin sauri. Lawi bai bar gurin ba har sai da ya daina hango diyar tasa ya tabbatar ta tafi gurin kiran da ake mata. Lantana ce ta min jagora har ya zuwa lambun da take hutawa tare da hadimanta na same ta. Takalma na na cire cikin natsuwa na sanya gwiwoyina a ƙasan gurin, kaina a sunkuye na ce, barka da hutawa ranki shi daɗe. Shiru ta yi min bata amsa min ba, gurin ya ɗauki shiru na kimanin 'yan mintuna 3 kafin daga bisani ta ɗago kanta cikin shan ƙamshi.
Ta kalli hadiman nata da suke zaune a gefe da gefenta ta ce musu, "Ku tashi ku je, zan yi sirri da Sumayya." Jiki na rawa suka miƙe suna godiya, gurin ya sake ɗaukan shiru na 'yan mintuna kafin na ga ta gyara zamanta cikin ƙasaita. Ta kalle ni tare da faɗin, "Zauna sosai Sumayya, mu yi magana, aini daga yanzu kin zama ƙawata kuma aminiyata." Kallonta na yi cike da mamaki, ina kuma mamakin furucin nata. Zaman nawa na gyara sosai a gabanta na ce, "Ina sauraron ki, ranki shi daɗe." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kirawo sunana, na amsa a natse ta ce da ni, "Sumayya, ina so zan sa ki wani aiki ne ta ɓangaren Yarima Ali, ina nufin wato magajin sarki. Tunda ya zamanto kin kasance mai kula da shi ta ɓangaren abincinsa da abin shansa, kuma ke ce mai masa hidima ta wannan ɓangaren. Ina so zan yi amfani da ke domin na biya buƙatata. Ina so buƙatata ta biya a kansa na cimma burina. Na san kin san da maganar auren da ke tsakanina da shi ko?" Kallonta na yi ina mamakin maganar tata. Aure a tsakaninta da Yarima? Gaskiya ban san maganar ba. Girgiza kaina ne na ce mata, "Wallahi a'a ranki daɗe, gaskiya ban sani ba." Ta ce, "To yau na sanar da ki. Iyayenmu za su ɗaura aurenmu ni da shi watan gobe. A zahirin gaskiya ni nake son sa, ko da yana so na to bai kai irin son da nake yi masa ba. Saboda haka nake so na bi matakin da zan samu na jawo hankalinsa, na shawo kansa ya dawo so na sosai. Ina so kafin zuwan ranar ɗaurin auren namu da shi, ina so na mallake shi, na mallake zuciyarsa ga baki ɗaya." Da sauri na ɗaga kaina na kalle ta, sai na ga ta yi murmushi tana ɗaga min gira. Kaina na sunkuyar ƙasa ina ci gaba da sauraron ta. "Akwai wasu sinadarai da zan baki ya zamana kina zuba masa a cikin duk wani abincinsa da zai ci da kuma abin shansa. Ina so ya zamana duk abin da zai ci ko ya sha ya zama kin zuba wannan sinadarai a cikinsu." Ajiyar zuciya na sauke tare da ɗago da kaina. Bayan kammala maganarta na ce, To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga masu son bibiyar mu kuma a shafin Facebook za su iya duba mu a cikin Hausa Novels. Sannan kuma muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda ta kasance ita ma tana kan YouTube. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.